Gargajiya. Sana'a ta saƙoƙin mu yayi asali tuni, ba ma kula aka bar mu baya duniya. Bisa gaskiya hikimar da Allah ya mana, bai kyautu mu banza da su ba duniya. Kan da masaka sun yi ƙwazo tuntuni, da ko Japan ba za su bi mu ba duniya. Jauha da kaftani akwai su da kwarjini, mun bar su mun ɗau cirko-cirko na duniya. Ya za mu bar su haƙiƙa ba mu da hankali, mun raina al'adun mu sai bambankiya. Bisa gaskiya har yau akwai mu da lokaci, mu tsaya mu kyautata ayyukan gargajiya. Kayan dawaki ba ina mu daban-daban, duka duniya in ka bi duka zagaya. Duka mai sana'a mun kira shi ya taimaka, kange mutuncin ayyukan gargajiya. Magina ana sha'awar ginin ku a ko'ina, wadda kun ka gada tun aro gargajiya. Jama'a mu tashi mu nuna ba tamkar mu yau, a fage na al'adun mu yau gargajiya. Hausar mu harshe ne a dangin harsuna, da muke gadara ko ina nan duniya. Har ma yi zaurance da waƙa ma da shi, baki ɗaya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين. Bayan haka, masu kallon mu ko ina suke a faɗin duniya, a wannan fili namu na Duniyar Hausawa a gidan talabijin na Wisal, muna muku barka da zuwa da kuma dawo wannan fili namu na Duniyar Hausawa, inda muke tattaunawa da shehin malami Farfesa Aliyu Muhammad Bunza akan tarihin Hausawa da kuma inda addinin Musulunci ya kwana a wannan ƙasaitaccen al'umma. Idan ba ku manta ba, mun tattaɓa bayani akan asalin harshen Hausa da kuma alaƙa shi da waɗansu harasa da wasu batutuwa masu alaƙa da wannan, kamar yadda aka ji. Yanzu za mu ji a bakin malam maudu'i da ke magana akan bunƙasa da martabar Malam Bahaushe a faɗin duniya. Allah ya gafarta malam, ya wannan lamari yake?
Wato wannan bunƙasa yana da alaƙa da yaɗuwan harshen Hausa.
Na'am.
Yana da alaƙa da yaya aka yi Hausawa suka mamaye wasu ƙananan ƙabilu.
Na'am.
Har ba kuma mamaya ta ƙarfi da yaji ba.
Na'am.
A'a, mamaya ta siyasa da kyakkyawar zamantakewa.
Na'am.
Har mutum ya bar al'adarsa, ya bar harshensa, ba tare da ya walakanta su ba, amma ya ari na Bahaushe saboda ganin ƙimarsu da darajarsu a duniya da ake ciki.
Da sha'awa.
Wai me ke sa Bahaushe duk inda ya shiga zai iske wata ƙabila, zai iske wani addini, zai iske wani harshe.
Na'am. Na'am. Na'am.
Amma in shi kaɗai ne sai ya yi amo, ya yi tasiri, ya yi kere a cikin wannan, har a waye gari ya samu 'yan uwa cikin mutanen da ya tarar, har su koyi bayansa, a koyi harshensa, a koyi ɗabi'unsa.
Na'am.
Na farko, malamanmu na cewa abu na ɗaya da ya ɗaga martabar Bahaushe a duniya shine gaskiya.
Na'am.
Duk abin da ba gaskiya, Bahaushe ba sha'awarsa. Shi yasa gaskiya ta yi tasiri cikin dukkanin adabin Bahaushe.
Na'am.
A karin magana, a salon magana, a tatsuniya, a waƙoƙi, a shagube, a tarihi, a tarihihi, a rubuce-rubuce, a addininsa na gargajiya, a addininsa na zamani.
Na'am. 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 Na'am.
Duk inda Bahaushe yake, gaskiya ita ke da babban jagoransa.
Mutum ne mai gaskiya.
Matuƙar ai da an ce gaskiya, Bahaushe an gama da shi.
Na'am.
Ai don haka ne malamin kiɗi ke cewa, na hore ki gaskiya, bari tsoron ƙarya.
Na Na'am.
Mai ƙarya munafuki, Allah su ya ƙi. Har yau ba mu ga inda an kai mai ƙarya ba.
Na'am.
Amma ita gaskiya gari da mutane ta yi.
Gari da mutane ta yi.
Kenan gaskiya ita ce abubuwan da Bahaushe fara riƙo a duniya.
Na'am.
Kuma shi yasa ko a siyasa za ga da ana taken Bahaushe ne gaskiya da riƙon amana.
Na'am. Ba
Ga mai gaskiya, gaskiya ina laihinki, gaskiya a soke haƙiƙi.
Kowa fa so Gaskiya da riƙon amana,
Saboda gaskiya ta riga ta yi tasiri a cikin zukatan Bahaushe, har aka waye gari za ka ga hatta da kirari za a basaraken ƙasar Hausa, kamar Sarkin Gwandu Yahaya.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ana mai Yahaya mai gaskiya ake mai kirari.
Na'am. Yahaya mai gaskiya.
Yahaya mai gaskiya.
Na'am.
Ko magana aka faɗa wadda ba makawa, ba da zaɓi, sai an bi ta, Bahaushe ce gaskiya ina laihinki.
Ba shakka.
Idan an faɗi magana ta wa mutum muni cikin rai, amma sai ita gaskiya ce, sai a ce gaskiya mugunyar magana.
Ko a ce gaskiya mai ɗaci.
Gaskiya mai ɗaci ko gaskiya a soke haƙiƙi.
Na'am. Ba shakka.
Ka kenan ita gaskiya wato aba ce ta yi tasiri a zukatan Bahaushe, musamman a shugabanninsu.
Na'am. Na'am.
Za ga ba abin da shugaba ke tinƙaho illa ce gaskiya ke gare shi.
Gaskiya, na'am.
Ba abin da Bahaushe ke jin bala'in rashin jin daɗi a ce Maƙaryaci ne.
Irin ƙarya. Tabbas.
To wannan kenan ya taimaka ga bunƙasa shi a duniya.
Shi yasa malamin kiɗi ke ce mana Musulmin sarkin ƙarya. Wurin da ya zauna ƙarya yake zuwa. An ce har tashe yaka zuwa. Shi na wani tashe ɗan barataka.
Ɗan bara.
Ka kenan ƙarya wani abu ne mummuna a idon Bahaushe. To gaskiyar da Bahaushe ya riƙe da shugabancinsa, shi yasa kake ganin wasu ƙabilu da sun yi son su zauna ƙarƙashin daular Hausa. Saboda akwai gaskiya ga mutanen. Samu wannan kariya da mutuncin, a rufa musu asiri, kuma suna tare da mutanen da ba sa cin amanarsu. Wannan shi ne. Na biyu, idan mun ɗauki tarihin zaman Bahaushe a duniya a zamanin da muka rayu, mu tsaya tsakani da Allah mu auna. Duk siyasar da aka shimfiɗa, idan an ɗauko tarihin su Ahmadu Bello da suke Hausa sun rinjaye cikin NPC, za a ga cewa duk yadda al'amari ya kasance, akwai ɗan alamun gaskiya fiye da ke gudana nan. Idan an auna ɗan lokacin da Shagari ya yi, za a ga duk hatta da ƙurar da ke a wannan lokacin, ƙazamta da ke yanzu ta nunka lokacin sau 1000.
Ba shakka sosai.
Idan an dubi irin ɗan ƙima da ɗan adalcin da Janar Murtala ya yi a matsayin na Bahaushe, ba a kimanta dukkanin irin mulkin da soja da biyo bayansa. Idan ka dubi irin kwarjini da shiga jikin Buhari a talakawa, ba komai ba ne irin gaskiyar da suka ga an ɗan auna a lokacin su.
Shi ma ana mai kirari da cewa Buhari mai gaskiya.
Buhari mai gaskiya.
Ba shakka.
Duk yadda za ka iya zargin mulkin Janar Ibrahim Babangida da suka gare shi, ya fi kyawu da mulkin da ake gudana yanzu da wataƙila wanda zai biyo bayansa.
Na'am. Shi ma saboda ya gaskiyar da aka
Saboda kenan Bahaushe, gaskiyar da ke gare shi, ko da a cikin ƙaryar zamanin su ce, gaskiyarsa amfani take. Ai bari in baka wani misali, ba son kai ba. A wannan ƙasar gwaggoriyan biɗan mukami ake yi. Kowa so yake shi mukami. Mutum nawa aka ba riƙon hukumar tsaro ta ƙasa ta gagara sai da aka koma ƙasar ku?
Ba shakka. Mutane da yawa.
Wanda ke ɗan ƙasar naku ma ya ta gogoriyon baya so yana mutum a jawo shi Amma aka tilasta shi saboda ganin irin gaskiya da irin fahimta da hikima da ke ga Bahaushe.
Baya so, aka jawo shi. Ba shakka
Ana ganin duk yadda al'amari ya kasance, zai iya fitar da ƙasar cikin fitina.
Na'am. Wato shi a sirrin dawo muna da aka ɗauko namu aka sa.
Da yawa rikici na aukuwa kudu, sai an zo arewa an nemi Hausa zo su sasanta su. Saboda Bahaushe na da kima ta sasantawa. Don haka darajar wannan ta ɗagar da darajar Bahaushe aka san shi a duniya.
Na'am. Ko shi ne Narambaɗa ke cewa duk inda hargitsi ya kwanta, ya bin ya tashi ya ce ka san ya bar kwantawa sai in mai saje ya zo. Ka da marake giwa.
Alhamdulillah.
Na'am.
To kaga kenan Bahaushe yana da dabaru da martabobi na kwantar da tarzoma da ƙoƙarin sulhun mutane. Saboda ya yi zama ƙasar da ke da dauloli da yawa, kuma daular sun yaƙe-yaƙe, kuma ya san illar yaƙi, ya san amfanin zaman lafiya, ya san za a jawo wani, ya san za a ba mutum tsoro. Don haka wannan martabar ta sa Bahaushe ya fice. Na biyu, akwai basira. Gaskiya, basirar Bahaushe ta irin ƙirar da Allah ya mata ta zarce sauran abokan zamansa. In ka duba ko sana'o'i da Bahaushe ke yi, da ficen da Bahaushe ke yi, in dai na basira ne, ba shi na a tara abin duniya ba, to Bahaushe ya ɗan ɗara sauran ƙabilu. Shi yasa Bahaushe ya suna a duniya. Wajen ƙira Bahaushe ba baya yake ba.
Wajen ƙira.
Wajen noma, yanzu Bahaushe yana jagorancin mutane. So za ka iske ɗabi'u dai na basira akan sake wa Bahaushe.
Na'am. Bayan gaskiya kuma ga basira.
Ga basira.
Na'am, ga
Wani ce babba basirar. Don da za ka ɗauki duk ƙabilun da ke Afirka, Hausawa sun fi kowane su mawaƙa.
Duk ƙabilun da ke Afirka.
Yes, saboda mun fi kowa yawan mawaƙa.
Hausawa sun fi yawan mawaƙa.
Eh, saboda basirar da ke ga harshen. Mun fi kowa yawan mawaƙa. Idan ka tara duk ƙabilun da ke Afirka, ɗauki sarautun da ke ƙasar Hausa, babu ƙabilar da ke da sarautu irin namu. Sarautu irin namu daban-daban. Sarkin ruwa, sarkin daji, sarkin kaza. To ka kenan saboda iya mulkin mu kenan.
Ga mu har da su sarkin wa, duk ga su nan dai ana yi. Na'am.
Kaga iya mulkin Bahaushe kenan da iya zama da mutane. In ka sake dubawa, ka dubi ilimi tsabagensa, sai ga an amfana da ilimin Bahaushe fiye da aka amfana da ilimin kowa. Tun abubuwan da ƙiru na gargajiya su ne kawai ake ingantawa, ake ingantawa. Kuma shi yasa Bahaushe ko cikin harkar ilimi ya shiga zai yi fice, saboda mafi yawan abin da za a yi ya saba da su. Na'am.
Yanzu Allah gafarta malam, shi Bahaushe ina ya samo gaskiya da basira da ilimi?
Zamantakewa tsakaninsu ya san amfanin gaskiya.
Na'am.
Ilimi kuwa, Bahaushe tun fil azal an san mafarauci ne.
Na'am. Na'am.
Yaya za a yi a kama zaki?
Na'am.
Ya za a kama kura?
Na'am.
Ya za a kama giwa?
Na'am.
Ya za a kama bera? Ya za a kama zomo? Duk tsananin gudunsa.
Na'am.
Duk wayon kurege a kama shi.
Na'am.
Kaga wannan kuma basira ne ta ilimi.
Basira.
Shi yasa wata rana
Na'am.
Inyamuri yana bakaniki.
Na'am.
Yaron suna faɗa da wani Bahaushe Katsina.
Na'am.
Ya ce ma Sunday, Sunday, Sunday.
Har sau uku.
Ya ce sau nawa ya kira? Ya ce sau uku. Ya ce, ka yi zama nan mu da kai duka? Ya ce mm. Ya ce wane mutum ka ga yana wasa da kura? Ya ce Bahaushe.
Ya ce Bahaushe.
Ya ce wane ka ga shi na yanka yuka ga jiki ne?
Ya ce Bahaushe.
Ya ce Bahaushe. Na uku ya ce masa me?
To.
Me ce na uku?
A to, ga to sai mun ji.
Ya ce wane ka ga yana yanka yuka ga jikinsa? Ya ce Bahaushe.
Ya ce Bahaushe.
Ya ce to, in kana faɗa, ka ci gaba da faɗa, in kana bari kuma ka bari.
To.
Saboda ƙolin tunanin ɗan adam abin da ke kashe shi. Ga kura zaki na kashe, Bahaushe kamo ya wasa da su.
Ga wuƙa suna kashe, Bahaushe na yanka.
Wuƙa kowa gudu kan Bahaushe na yanka da a jiki. To saboda kenan basirar Bahaushe ta yadda za a yanka wuƙa ba ta kama ba, ba ƙaramin ilimi ba ne.
Ba shakka sosai.
Ba har yanzu masu kimiyya ba gano shi ba. Ya za a yanka da ba kama mutum ba?
Har yanzu.
Ya za a zo a kamo zaki a kirikiri, a kamo jana, a kamo kura da kisa, wani dabara ake bi?
Na'am.
Sai ce masa ma wanne kabila ga shi na wasa da maciji?
Ya ce Bahaushe.
Ya ce Bahaushe, ya ce to go and do. Ka kenan dabbobin da ba sa magana, tsoron su ake yi, ko kusan ba a yi gaba ɗaya. Duk ƙasar Afirka Bahaushe ke da darajar kamo su. Kuma duk ƙabila da kaji an ce suna kamo dabbobin ko manyan ko a zamanin nan su amfani da su, ba irin hanya da Bahaushe bi ne ba.
Na'am.
Za a bi ta hanyar yaƙi da buge da kisan ƙarfi da yaji.
Na'am.
Amma Bahaushe kamowa a raye ya kama abu.
Ba tare sun mutu ba.
Ya kuma zo da shi.
To Allah shi gafarta malam. Ya za a yi a fahimci Bahaushe mutum ne mai gaskiya kahin saduwar shi da addinin Musulunci? Ko addinin Musulunci ne yasa ya zama mai gaskiya?
Tun gabanin zuwan Bahaushe addinin Musulunci, Bahaushe gaskiya ke gare shi.
Na'am.
Tun a kasuwancinsa.
Na'am.
Ƙasar Hausa idan kana son gero, za ka zo bisa hanya inda fatake wucewa masu gero, ka aje gero ɗaya.
Na'am.
Ka ɗauki ɗan kiman dawa ka aje ma dawa kake so, ka tafi a gidanka.
Na'am.
Wanda ke da dawar in ya zo nan zai ajiye, ɗauki nasa ya wucensa.
Ba tare da ya taɓa.
Ba tare da ya san ka ba. Ya ga abin da kake so.
Na'am.
Irin damin da ka kawo shi zai kawo shi ajiye tafiyarsa.
Na'am.
Ka kenan tun nan an san kenan me?
Tun kafin ya sadu da Musulunci ya zama Kenan.
mai gaskiya ne.
Alhamdulillah. To Allah gafarta malam, wannan batu shi zai kawo mu ga mu koma baya kaɗan ga abin da ya shafi harshe akan maganan daidaitacciyar Hausa, wanda da shi ne muke son mu kammala wannan zama, tunda mun samu magana akan asalin Hausa da kuma alaƙar shi harshen na Hausa da waɗansu harasa. To yanzu a cikin ƙasar Hausa, waɗanne mutane ne suke da daidaitacciyar Hausa?
Da kyau. Na so ka tambaye ni menene daidaitacciyar Hausa.
To gafarta malam, na tambaya, me ake ce ma daidaitacciyar Hausa?
Hausa harshe ne bunƙasashe, mai faɗi, mai yawa, wanda baya yiwuwa a ce za a yi shi iri ɗaya a duniyar da yake ciki.
Na'am. Na'am. Na'am.
Saboda yanayin ƙasashen ya bambanta.
Na'am.
Akwai abin za a samu wata ƙasa, wata ƙasa gaba ɗaya ba za a same ta ba.
Na'am.
Kuma dole a yi abubuwan suna.
Na'am.
Dole a san halayensu.
Na'am.
Don haka ƙasar Hausa ba ƙasa ce da za a ɗauki karin harshe ɗaya ba a ce amfani, a'a.
Na'am.
Dole a samu karuwan harshe da yawa saboda yawan jama'a, da yawan ƙasa, da yawan daula, da yawan ni'imomin da ke ciki, da kuma yawan baƙi da ke kwararowa a cikinta, da kuma ci gaban da ke aukuwa.
Na'am. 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 Na'am.
Don haka zaka ji an ce an samu karin harshe ɗaya, a ce Sakkwatanci ne.
Na'am.
Cikin Sakkwatancin zaka samu Gobarci.
Na'am.
Cikin Gobarci zaka samu Dandanci.
Na'am.
Ciki zaka samu Kabanci.
Na'am.
Akwai Arabci.
Na'am.
Akwai Gubanci.
Na'am.
Kaga duk kare-karen harsuna ne da ke ciki.
Na'am.
A zo akwai Zamfarci.
Na'am.
Saboda haka ƙasar in ka koma wajen Kano, za a samu Kananci.
Na'am.
Akwai Haɗejanci.
Na'am.
In ka ƙara gaba akwai Katsinanci.
Na'am.
In ka ƙara gaba akwai Zazzaganci.
Na'am.
So za ka iske kare-karen harsunan Hausa suna dangantaka da daulolinsu da wuraren suka fito.
Na'am. Na'am.
Saboda haka idan aka ce daidaitacciyar Hausa, to ana fassara a Hausar da ake amfani da ita a boko.
Na'am. Hausar da ake amfani da ita A boko.
a boko. A rubutun boko.
Na'am.
Shine kawai daidaitacciyar wanda 'yan boko suka aminta a yi amfani da domin a gano, domin a fahimci juna.
Na'am. Na'am.
Amma kuwa ba ita ce kawai Hausa tantagarya ba. Don aka bi ta gaba ɗaya za a ci mutuncin Hausa gaba ɗaya, Hausa za ta ƙare, za ta lalace.
Na'am.
Don ka zo cikin Za ka samu karin harshen da baya da kalmomi da yawa.
Na'am.
Shi kenan a ƙyale, kar a yi amfani da kowane karin harshe.
Na'am, kamar wani harshe, malam?
Kamar karin harshe dai da ya samu kalmomin, kamar yanzu ka samu kalmar igiya.
Igiya, na'am.
Wannan yagwai wanda ake ɗaure wani abu. Igiya ce, ko na san igiya ce, ka san igiya ce.
Ba shakka sosai.
Amma akan sarrafa ta wurare ya kai 60.
So 60.
Eh, a ba da sunaye daban-daban.
Na'am.
To shikenan sai a ce domin kai kana Basakkwace baka san su ba, ba za mu yi amfani da su ba. Ko domin kai kana Bakatsine baka san su ba, za mu yi amfani da su ba.
Ba zai.
Ko domin kai kana Bakano baka da su, shikenan ba Hausa bace. Kaga ba yiwuwa.
Na'am.
Cikin wannan igiyar, idan an samu raƙumi ga wuya, ta koma mi?
Na'am. Ta koma akala.
Alhamdulillah.
Na'am.
Idan an samu jakki ga bakinsa, ya koma mi? Takunkumi.
Takunkumi. Tabbas.
An samu ko ba samu ba?
An samu.
Idan an sa a guga, an sa a rijiya a shiga a ɗebo, ya koma katausa.
Katausa.
Katausa wanda ake shiga rijiya da shi.
Na'am.
Da igiya ake yin sa.
Na'am.
Idan an sarke tufafi gare shi, ya koma saganta wanda a sa tufafi.
Kuma Na'am.
Idan an samu jakki shi, ya koma tarnaƙi.
Ya koma
Idan an buga shi ƙafafunsa, ya koma dabaibiya.
Na'am.
Idan an mai dogo da shi, ya koma talala.
Ba shakka sosai.
Ina fata ka fahimci wannan.
Na gane ƙwarai.
Ya koma talala kuma.
Ƙwarai.
Kuma sannan kalma ce. Saka wannan igiyar sai ga ana, idan aka ɗauko ta, aka dundunkule ta, aka ɗaure ƙahon jaki sosai, ta koma gindi.
Na'am. Ta koma gindi.
Ina ta an gane ko?
Kuma da ita ake cali, da ita ake ragaya.
Idan aka ɗauko ta aka sa abinci, ta koma ragaya.
Ragaya.
Idan aka daidaita domin a hana ma akuya abin wuce, ya koma galbi.
Galbi.
Eh, a wurin ku Zamfara ba?
Allah gafarta malam.
Ana kiransa galbi wanda aka sa ice a sa ɗan igiya.
Na'am.
Ai Amali Sububu na cewa mi, yana yi wa aiki kaman gudun ƙato in ya tsinki gobara. Muddin ya san gidansu ta kama, ban san mai ƙure, ban san mai tare shi ba. Ran nan ko galbi an ka wa hanya sai dai ya ƙire biyu. Ya yi ma aiki wanda ke cewa akwai jikan tayawa ɗan Mamman, kunkelin fashin ƙasa.
Kunkelin fashin ƙasa.
Ka kenan idan aka ɗauki wannan igiyar aka sarrafa ta iri-iri, za ta ba da ma'ana iri-iri.
Daban-daban.
To sai a ce kawai ma'ana ɗaya za mu ɗauka ta igiya, saura duk mu yi watsi da su.
Ba. Kamar Bakane da ke ce ma dawo da fura, duk fura yake cewa.
Alhamdulillah.
Bai da damamma, bai da wadda ba a dama ba.
Idan aka kawo rogo, rogo ne.
Rogo ne.
Idan ya bushe, busasshen rogo ne.
Busasshen rogo ne.
Idan aka ɗebe za ta ba da rogon da ake ɗan wake ne.
Na'am.
To ina za mu da kalmar lantago?
Shi abin tambaya.
Ka kenan kalmomi karin harshe suna nan daram kuma su ne harshe. Kuma duk aka rasa harshe ya mutu.
Ba shakka sosai.
In duk wani yunƙuri aka da taɓin su an kashe harshen, ya mutu. Duk harshen da ya mutu a duniya, karin harshe aka kashe.
Na'am.
Karin harshe na da alaƙa da wurin da ake zama.
Na'am.
Idan ka zo wurin Bakabe, akwai sunan kifi iri-iri ya kai 100.
100.
In ka zo Bakatsina ba san da su ba, don babu kifi. In ka zo Bakano bai san da su ba.
Suna 100, gafarta malam.
Wannan kifi iri-iri kuwa.
Na'am.
Zuriyar kifi iri-iri.
Na'am.
Shikenan kai tunda ni babu su a Sokoto sai ai watsi da su.
Bai yiwuwa, gafarta malam.
In ka je cikin baƙin kifi akwai baƙin kifi ko?
Na'am, ai, lalle.
Za a samu kullume.
Eh, na'am.
Cikin zuriyar kullume ɗin akwai abin da ake ce ma tuhi.
Na'am, tuhi.
Cikin zuriyar shi tuhi ɗin kansa akwai ramboshi mai ƙaton kan.
Na'am. Ramboshi.
Ramboshi baƙin kifi ne.
Na'am.
Cikin zuriyarsa akwai gawo, buɗami.
Eh, akwai gawo.
Buɗami kenan.
Na'am.
Kaga buɗami ake kiran shi. Cikin zuriyarsu akwai gartsa.
Na'am.
Bayan gartsa akwai gwando.
Gartsa, na'am.
Shi a babban su.
Gwando.
Gwando.
Na'am.
Bayan gwando akwai ubansu gaba ɗaya, yauni. Ina magana kan baƙin kifi ne kawai nake magana.
Kan kifi kawai.
Sai a ce to duk sunayen gaba ɗaya watsi da su.
Bai yiwa.
A tunda kai baka san su ba, karin harshe ne. To abin da ake nufi da harshe shine harshen da ke da wadatattun kalmomi na isar da saƙo, na kuma sarrafa abin da ido ke gani, kunne ya ji.
Na'am.
Idan haka ne harshe, to kenan Hausa na da kalmomin harshe da dama.
Na'am.
Amma daidaitacciyar Hausa shine Hausa da ake amfani da ta wurin boko.
Na'am. Hausa 'yan boko kenan.
Shi Hausa ɗan boko.
Na'am.
Amma ta yi ɗan boko don kawai yana rubuta kalma, ya zo ya iske mutane na amfani da kalma ba a san da ba, sai a soke ta.
Ba zai yi ba.
Sai ai dariyanta, me yasa aka faɗe ta?
Ba zai yi ba.
Shi ina ya samu kalmominsa?
Shi ne abin tambaya, gafarta malam.
A can ya samo su.
Ba shakka.
Don haka ba za a bar tushe ba domin a yi gini.
Na'am. Na'am.
Da ƙasa ake yi.
Babu shakka.
Don haka shawarar mu a nan samun da Hausa shine a tashi tsaye kamar yadda wani masani ya yi, Professor Sa'idu Muhammad Gusau.
Na'am. Sa'idu Gusau, na'am.
A tattara waƙoƙin baka na Hausa. Saboda su kansu wani ƙamusin abin Harshe ne.
harshe ne, na'am. Na'am.
A tattara sana'o'in gargajiya na Bahaushe.
Na'am.
Su kansu ƙamusin harshe ne.
Ba shakka.
A tattara al'adu bukukuwan Hausawa, ƙamusin kalmomi ne.
Tabbas.
A tattara waƙoƙin marubuta da aka yi, ƙamusu ne. A nemi tarihin yaƙi da sana'o'in gargajiya.
Ba shakka.
To nan za a gane harshen ƙwarai. Ba harshen kawai da taso ba yau muna amfani da shi kuma ce shi ne Karin harshen ƙwarai.
To Allah gafarta malam. Kenan yanzu babu wani yanki na ƙasar Hausa da za mu ce su ne harshen su ne daidaitacce. Duk da ke na ji kamar wasu manazarta na cewa yankin da an ka fi mawaƙan baka na wannan harshe, yankin da ake da mawaƙan baka mafi yawa na wannan harshe, to Hausarsu ita ce daidaitacciya. Gafata malam, menene ingancin wannan zance a duniyar ilimin Hausa?
Waɗanda ke da wannan ra'ayin manyan magabata ne, ba mu taɓa mutuncinsu, irin su Professor MKM Galadanci, Allah ya gafarta masa.
Amin, amin, amin. Na'am.
Shi kuma dalilin su shine asalin harshe wadatattun kalmomi, a sarrafa su a magana, a sarrafa su a waƙa, a isar da azanci a cikinsu. Yake cewa duk gefen da aka samun mawaƙa na Hausa To can ne asalin harshe ya fito.
na baka, na'am. Na'am. Asalin harshe kenan ya ce.
Don haka yake da infata, yake da fahimtar asalin Hausa a koma Sakkwato. Ko a Sakkwato ya ce a lalube shi Zamfara da Katsina.
Na'am.
Haka yake faɗa. Wannan kuma fahimta ce da abin da faɗa kuma hujjoji ne ƙuru-ƙuru da ba sa koruwa. Sannan kuma ba yiwuwa ɗauki wani ra'ayi, theory na wani wanda bai ko san harshen mu ba, a ce wai za mu ɗora fahimtar mu a kansa saboda dambale mu da lalacewa mu. Sai mu dubi shi wannan ra'ayin nasa yana iya aunuwa da mu, in ba sai mu jifa da shi. Ɗan adam ne.
Na'am, ba shakka sosai.
Bai yiwuwa ɗan adam zama alaƙaƙai.
Ba shakka.
A ce kullum da shi ake ta rigima, shi ake laƙe a kansa. An mu dubi, bai yiwuwa gabu ma kabara na cewa wai halin duniya na bani tsoro, wai ga maciji ana ta biye shayi sanda. Ya ce shin ga barayi, ya ce mi biɗi mai waƙa barayi. Kalmomin za mu ɗauka mu sarrafa, ba biyan ra'ayin wani ina suka fito ba.
Na'am, gafarta malam.
Ina fata an gane.
Na gane ƙwarai.
So idan aka dubi haka, sai mu ce to lallai bayanin Professor MKM Galadanci akan hanya yake.
Na'am. Kenan da irin wannan aiki na tattara waƙoƙin baka wuri guda da rubutattun waƙoƙi da kuma sana'o'in Hausawa da sauran al'adun Hausawa, shi zai taimaka ga bunƙasar harshen Hausa.
Alhamdulillah.
Batu na gaba da za mu kammala wannan tattaunawa da shi, ala gafarta malam, shine wani sabon salo da ya fito yanzu a tsarin ilimi a wannan ƙasa tamu, aka ce harshen Hausa wanda ya ga dama ya yi a secondary school, wanda kuma ya ga dama ya bari. Alhali can inda aka fito an san ba haka yake ba. Wane tasiri wannan sabon salo zai yi ga harshen Hausa da ci gaba ne kamar yadda muka tattauna a halin yanzu?
Wani sabon yaƙi ne ake son a yi da Hausawa da addinin su, amma ba a fito filin wuri a yaƙi da su ba.
Na'am.
Dalilin da yasa aka kawo wannan tsarin shine su wanda suka kawo sun fi ka hankali.
Na'am.
Sun fi ni tunani.
Na'am.
Sun fahimci idan aka ɗauki masu digiri na cikin harsunan Najeriya, Hausa sun yi kowa masu digiri yawa na harshen Hausa.
Na'am. Na'am.
In an ɗauki masu digiri na biyu, masters, in an ɗauki Hausa ta nunka duk wani harshen da a Najeriya.
Na'am.
In an ɗauki masu PhD, in an ɗauki masu harshen Hausa sun nunka sau uku na duk harshen da a Najeriya. In an ɗauki profesoshi wanda ke da professor na Hausa sun nunka sau biyar na duk professor da ke da harshen Najeriya. Don haka ya za a yi kuma suka fahimci mafi yawan masu wannan harshen gaba ɗaya Musulmai ne.
Musulmi ne.
Mafi yawan su da arewa suka fito. Mafi yawan su suna tasiri da kima ga idon mutane.
Mutane.
Mafi yawan su ba kurame ba ne. Mutane masu baki kwa kwa kwa. In sun faɗa za a ji shi rarara, ba irin Wazirin Gwandu ke cewa na saba miƙa shedara ta tsaya ɗan babu tankwara, ai waƙa ba ta gagara. Muddin na tashi fasara, wadda nika so ina faɗi rarara. Za ka iske Bahaushe da wuya ka same shi balidi. Zai magana kwa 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 kwa, kana jinta. Ko ka ƙi shi, ka san magana ce. Saboda haka ina ganin wani sabon salo ne aka fito, su kuma dambalallun 'yan boko suka ɗauki abin ido rufe.
Na'am.
Ai da an taɓi martabar Hausa, an taɓi martabar dukkanin ilimin arewa.
Na'am.
An tarwatsa shi.
Na'am.
Saboda asalin ilimi a arewa tashi.
Na'am.
Tun gabanin zuwan Bature muna da ajami.
Tabbas.
Muna da ilimin rubutu da karatu.
Tabbas.
Saboda haka mu muka gaje shi kuma da harshen mu.
Tabbas.
Kuma muka sarrafa nahawun harshen mu daidai nahawun harshen da ya zo mana da addinin mu.
Na'am.
Don haka yau son aka yi ƙiri-ƙiri a raba mu. Domin an fahimci duk ƙabilar da ke Najeriya yau ba ta iya waƙa ba ta aro na Hausa ba.
Duk ƙabilar
Da ke Najeriya in za ta yi waƙa saura sai an ari Hausa, abin zai daɗi.
Na'am.
Yau hatta da coci za a kiɗa, in ba a sa Hausa abin ba ya daɗi.
Ba shakka. Wai har Ɗan Ƙwairon Yesu na ji ana da.
Kaji magana. Saboda haka yanzu abin da ake nema, ta yaya za a bi a yi muna kisan mummuke, a kashe arewa gaba ɗaya kar sake motsi. Bayan an fito mu kusa Hausance da sunan wani abu wai Boko Haram. Shi wanga an ga yaƙi ne gadan-gadan. Kashi ne za a kama, ba a ƙare kashe mu, ba a barin kashe mu. Yanzu abin da ake so shi kuma ya za a kashe mu a ilimance. Manyan ma'ilmanta suka yi suna, suka yi fice ta wannan hanyar. Ba Hausa kaɗai ba, dukkanin 'yan bokon arewa har suka dafa suka tashi.
Duk 'yan boko arewa.
'Yan boko arewa, in history mutum ya karanta, in ka duba digirin sa na biyu ko na uku cikin Hausa ya yi shi.
Ba shakka.
In science ya karanta, digirin na ɗaya, na biyu, na uku cikin Hausa ya yi shi. In engineering ya karanta, za ka ji cikin Hausa ya yi shi. Sai ka Hausa suka taka, suka yunƙura, suka tashi tsaye, ya za a kashe su, ya za a yi musu yankan ƙasa, ya za a yi musu bandan ƙasa, sai aka yi to musu Hausance cewa wannan harshen a manta, domin Turanci ya kasa tasiri ga Bahaushe.
Tabbas.
Ya kasa tasiri, ya kasa biyan buƙata. An dai Turancin ga cikin uwar Turatu, amma an Bahaushe na nan riƙe da al'adunsa da addininsa, bai saki ba.
Na'am.
Don haka ni ina ganin ko da ko ina aminta da wannan, kamata ya magabatanmu na arewa su fito gadan-gadan ga wani sabon yaƙi ya fito.
Na'am.
A tabbatar da an bar muna harshen mu, wanda shi ke riƙe da martabar al'adarmu.
Na'am.
Shi ke riƙe martaba addininmu, kuma shi ya taimaka ma shugabancin wannan ƙasar aka samu zaman lafiya. Taɓin sa kamar taɓin zaman lafiyar ƙasar ne, wanda ba mu fata a yi haka. Wannan harshen ya samu martaba a duniyar ilimi. Misali, a cikin ƙasar America za a ƙidaya jami'o'i sama ga 30 ana Hausa. Haka ma a Ingila, har ƙasashen Afirka da ƙasashen Asiya, duk inda jami'a take ana Hausa. Amma harsunan da ke cikin ƙasarmu nan ba inda suka samu gira irin wannan. Don haka wannan kishin ke sa a yi ƙoƙari a kashe wannan harshen. Don ya watsu Turai, ya watsu ƙasashen Larabawa, ya riƙe Asiya, ya mamaye Afirka, a nan kuma ya danne su. Ya za a ɗaka musu? Shine a kashe mu.
Ya zama masu alaƙaƙai kenan.
Ya zama alaƙaƙai, ba yadda za a yi da shi. Wato nan a ilimance ake son a yaƙe shi, don ana ganin matuƙa akwai ɗan ilimi wanda a ɗan arewa Bahaushe, to danne arewa a yi mata a murzan kiyashi ba abu ne mai sauƙi ba.
Ashe ko da Hausawa ke ganin wato ba su ɗauki ilimin harshen Hausa wani ilimi ba, can ga duniya ya zama wani abu a yaƙe shi.
Wannan rashin sani ne kawai, karen gwauro ya kori bazaura.
Ya kori bazaura.
Ai su mutanen ganin suke yi Hausa ta mamaye su gaba ɗaya, ta mamaye Turai, ta mamaye duk inda ake. Ka duba har da UN an fara tunanin sa harshen Hausa.
Inda ake ce.
A UN a ƙoƙari a sa harshen Hausa a magana da shi a Afirka. Don haka kenan masu ganin Hausa ƙarama ce, san cewa ga ilimi na harshen Hausa da abin da 'yan arewa ke ciki, shine mutane su maƙwabtanmu ke ganin ai idan aka bar Hausa ta ci gaba, to ko an kashe addini, Hausa na iya mayar da shi, ma'ana babu sauran gyara, mai neman beli ya mari alƙali.
Subhan, lalle kam ba gyara. Lalle ba gyara. To, Allah gafarta malam, Allah ya saka da alheri. Kuma da wannan muke ƙoƙarin mu kawo ƙarshen wannan zama na yanzu. In Allah ya so ya yarda, masu saurare mu da kuma kallon mu a ko'ina suke a duniya, a wannan fili namu na Duniyar Hausawa, za mu sake haɗuwa mu ci gaba da kawo muku wannan bayani akan duniyar Hausawa. And darasin da za mu duba idan mun dawo in Allah ya so shine imanin Bahaushe. Farkon inda za mu tashi shine maganar da aka yi cewa Farfesa Aliyu Muhammad Ɗan Indo Abubakar Muhammad Lafau Bunza ya faɗa a cikin littafinsa mai suna Gadon Feɗe Al'ada cewa Bahaushen asali kafin bayyanar addinin Musulunci a wurinsa ya yi imani da samuwar iskoki a matsayin abubuwan bauta. Ya yi imani da bori da tsafi a matsayin addini da camfi a matsayin wata makaranta ta koyar da tarbiyya. Ya yarda da maita yana kuma yinta. Ya bayar da gaskiya da kambun baka da mafarki da hasashe da ƙwahi da surkulle da Kitabul Hamdari, littafin mata da sauransu. Wannan shine kan batun da za mu tashi akan shi insha Allahu idan Allah ya kai mu a darasinmu na gaba. Ya wanda bai karanci wannan littafi ba, za mu iya isar da wannan saƙo na imanin Bahaushe a gare shi. Allah gafarta malam, muna godiya. Allah saka da alheri, kuma Allah sake gwada mana mu haɗu a darasi na gaba. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Hausar mu harshe ne a dangin harsuna da muke gadara ko ina nan duniya, har ma yi zaurance da waƙa ma da shi baki ɗaya.